الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
اللهم لا تأخذنا بما يقولون، واجعلنا خيرا مما يظنون، واغفر لنا مما يعلمون. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتون. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Waɗanda ke jinmu da waɗanda za su saurare mu ta fagagen zamani ko watsa bayanai, ana jinmu ana sauraron mu a yanzu yammacin Asabar ne, yammaci na 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, hijira tana 1444, daidai da 25 ga watan March shekara ta 2023. Ana wannan shine kaset na watakan na biyu cikin jerin gyar muƙaddima karatun littafin Ru'usu Aqlam fi Ahkami Siyam na Sheikh Muhammad, na Sheikh Waddah bin Sa'id Ash-Sha'bi. Allah madaukakin sarki ya saka masa, Allah ya gafarta masa. Ana sauraron mu daga makarantar mu ta Darus Sunnatu Salafiya, Darus Sunna Salafiya, Kainuwa Dashen Allah, wata kan kyankyasar cibiyar Darul Hadith Salafiya, Kainuwa Dashen Allah, kafin al'allamatul muhaddith al-Sheikh Muhammadin Awal Adam Albani Zaria Salafi, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Makaranta wacce ya gina manufar karantar da littafin Allah da kuma suna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ingantacciya a bisa fahimta da fassara da tafarki magabata na ƙwarai, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa ridwanullahi alaihim, da waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa, watakan ad-da'watu salafiyya, wanda ya yaɗa watakan kira da ambato na watakan magabata na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki ya daɗin yadda a gare su. Allah ya gafarta masa, karɓi shahadarsa, ya kyautata makwancinsa, ya yafin rahama, ya kai haske kabarinsa, ya inganta bayansa, ya karɓi kyawawan ayyukansa. Wannan littafi watakan yana karantar da mu hukunce-hukuncen azumi ne, watakan manyan watakan alƙalma ne, matashiya watakan game da hukunce-hukuncen azumi, wanda i'ida tattarawar Sheikh Waddah Ash-Sha'bi, wanda ya tattaro ayoyi da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu da kuma maganganu na malaman farko. Malam ya kama na su kamar yadda aka samu, yana fassara mana da bayani da sharhi. Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwancinsa, ya kai ladan kabarinsa.
Allah ya amfanar da mu abin da za mu ji mu saurara. Wannan littafi ne cikin jerin giyar watakan darussa da karatuka na makarantarmu ta Darus Sunna As-Salafiyya, wanda kuma cikin jerin giyar karatuka na watakan azumi, wanda wannan domin ya karantar da mu da tunatar da mu da faɗakar da mu ibadar da ke mu ta azumin wannan wata ne albarka. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu ga abin da Allah ya so kuma ya yadda da shi. Wannan ita ce muƙaddimar da ake saurara ta biyu, wanda muka mata lamba da watakan B. Haƙiƙani wannan za ta zamto muƙaddima watakan ta uku wanda aka yi mata watakan ta zamto mai lamba C. To mun fara a wannan menene ban kula ba da yake na wannan ɗin screen ɗin su ban lura ba, an ɗan sami tasgaro na yankewa, ban san a daidai wani wannan ba ne. To da haka zan daga baya zan je na duba wani matsa ne. Amma waɗancan maganganun tattauna, mun yi wasu maganganu a kasa ɗin wanda kasa ɗin ma ya kusan ma cika. To shine ƙoƙarin tsayarwa da watakan sa na uku, to shine na ga wannan ban lura da wuri ba. To da haka wannan kasa ɗin ya shafa wancan, amma maganganun ba za mu da muka yi su ba za mu watakan maimaita su ba duk da muhimmancinsu, saboda yanayi ta kama. To da haka menene, tunda wani hali ya kama kasa ɗin bai ɗauke su ba, tangarɗa na'urar ta wani lokacin insha Allahu dangantaka kamar yadda wannan dangantaka ta kama, to ma yi su da wani salo ko kuma yanayin yadda halin ya hukunta. Da haka kawai za mu je zan ɗora akan watakan bayanin da watakan nake yi wanda an samu kasa ɗin bai wannan ɗinsu ba. Allah madaukakin sarki ka samu dace. To da haka mun fara bayanin muƙaddima, zan tattauna abubuwa. Abu na gaba da zamu wannan shine game da watakan da'watuna, watakan da'awar mu, kiran mu, wannan tafarki da manhaji da muke watakan akai. Na farko, arruju ila alqur'ani alazim wa sunnati nabawiyyati sahiha wa fahmuhuma ala an-nahj alladhi kana alayhi as-salaf as-salih ridwanullahi alaihim. Watakan dawo da mutane kamar yadda ila qur'anil azim, dawo da mutane zuwa ga alqur'ani da kuma sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacciya, ba rababbiya ba, ba mai rauni ba, ba ta ƙarya ba, hadisai ingantattu, da kuma fahimtar ayoyin da hadisan a bisa fahimtar da magabata na ƙwarai, Allah ya daɗin yadda a gare su suka yi, fahimtar da suka yi wa aya da hadisi. To abin da ake kiran wannan da'awanmu, abu na farko shine a bisa fahimtar su, a bisa fassararsu, a bisa tafarkinsu. Da haka ba fahimtar ka ba, ba fahimtar wani wanda kake, a'a, fahimtar magabata na ƙwarai, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ridwanullahi alaihim, da tabi'ai da tatba'u atba'i tabi'in, tabi'ut tabi'in da tatba'u atba'i tabi'in, watakan alqurunul mufaddala, da kuma waɗanda suka bi tafarkin su da watakan kyautatawa. Ina fatan mun fahimta. Waɗanda Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim, ka shirye da mu tafarki na daidai, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima gare su, sune annabawa, siddiƙai, shahidai da kuma bayin Allah na ƙware. Annaba kamar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, siddiƙai kamar Abubakar Siddiq, Shahidai kamar su Abubakar, kamar su Uthman, Umar da su Uthman da su Ali. Ko mun gane? To bayi na ƙwarai kamar su Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Shafi'i, su Ibn Taymiyyah, su Imamu Bukhari, Imamu Muslim, su Imamu Al-Auza'i, su kuma Imamu Darimi da sauran dai magabata na ƙwarai. In ka zo baya-baya irin su Sheikhul Albani da kuma Allamatul Jazira bin Baz da Allama Al-Uthaymin, da kuma in ka zo nan Najeriya irin su Allamatul Qadi Abubakar Mahmudu Gumi, irin su Al-Allamatul Mufassir Sheikh Ja'far Mahmud Adam, da irin su kuma Al-Allamatul Muhaddith Sheikh Albani Zaria. Allah mazan jiya kenan. Waɗannan su ne magabatanmu. Allah maɗaukacin sarki ka gafarta musu, Allah ya karɓi watakan ayyukan da suka yi aiki a wannan ƙwarai, ya kai haske da rahama kabarinsu ya hayya ƙarfi. To wannan kenan. Bayan wannan shine kuma me tacewa tasfiyati ma'alika bi hayatil muslimin, tacewa rayu abin da ya zama yana da alaka, ya je ya zama ya daskare game ga rayuwar musulmai, al-ikhtilafin mazahib, na saɓanin mazhabobi da ƙungiyoyi da ɗariƙoƙi. To a kawar da menene wane in dai musulmi ne, to dan ba mazhabar ka ba yake bi ko ƙungiyarka ko ɗariƙarka, to nan kai ya sa ka ƙishi, ka mai gaba, kai ya sa mai ku raba gari. Musulunci ya haɗa ku matuƙar ba kafirci ba ne yake a kai ko yake yi, a'a, matuƙar yana nan a cikin da'irar musulunci. To bambancin watakan mazhaba ko ƙungiya ko ɗariƙa ta kada me, kada ta watakan haɗa ku, kada ta raba ku. To kawatar da me yana daga cikin manufar da amu kawar da wannan. Sannan kuma da watakan daskarewa, abu na uku, daskarewar tunani, watakan tunanin mutane, malamai da ɗaliban ilimi da mutane, yadda tunaninsu ya daskare, ba sa iya tunani, ba su da haske na wannan ɗan magabata na ƙwarai. To yana daga cikin manufar da an mai kawar da mai irin waɗannan watakan tunani ɗin. To wannan na daga cikin mai manufa ta mai ta watakan da da'awarmu, ka zamto kana da faɗaka haske na littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma wayewa a bisa hasken wannan littafin Allah bisa rayuwa, ka san yau da gobanka, jiyanka da yanka, ka san yadda gobanka za ta kasance. Abu na huɗu shine watakan gusar da dukkanin abubuwan da ya disashe hasken musulunci na daga shirka da bid'a da munanan ayyuka da kuma watakan hadisan ƙarya waɗanda aka ƙirƙiro su, waɗanda suka disashe hasken watakan musulunci. To yana daga cikin manufanmu yasa muna wa'azi, muna karatu, muna faɗa da raddi akan shirka, bid'a, munanan ayyuka da kuma abubuwa game da mai faɗakarwa hadisan da suke na ƙarya da kuma rubabbu. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Duka wannan abu na biyar ya haɗe ne a cikin mashru'inmu mai suna at-tasfiya wa tarbiya 'ala al-musaffa, ko kuma at-tarbiya thumma at-tarbiya 'ala al-musaffa, wata kan tacewa da tarbiya a bisa tataccen, ko kuma tacewa sannan a yi tarbiya a bisa abin da yake tataccen. Da aka irin waɗannan abubuwan da Ya kamata a dawo da hankulan mutane, a yaye musu, a tsamatar da su, a kawar da su a kai. To dole menene? Sai an tace, sannan kuma sai a yi tarbiyya a bisa mai gyararren tataccen. Ina fatan mun fahimta. To da haka wannan a shine game da a wannan batun a yi wa takan tacewa da kuma wannan a bisa abin da ya zamto tatacce. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. To da haka wannan shine da haka cibiyar Markazu Salafil Umma ƙarƙashin Darus Sunna a Salafiya. To wannan shine wannan ɗinta ad-da'watu salafi, watakan at-tasfiya wa tarbiyya 'ala musaffa. To duk waɗannan abubuwan waɗanda manufofin duka yana buƙatar samar da makaranta da kuma watakan hanyoyin samun kuɗi da ɓangaren lafiya da ɓangaren watakan watsa manufofinmu da bayanai da karatuka. To duka waɗannan na daga cikin manufofinmu. To da haka wannan duka domin me? Domin cimma wannan manufar, gina makaranta tun daga nursery har jami'a, gina asibiti, ɓangaren famasi, magunguna da sauransu, ɓangaren watsa bayanai, buga manufofinmu, kasusuwa, jaridu, da kuma game da fasaha ta zamani, da kuma wanda makaranta wannan ta ɓangaren addini da boko, da kuma wanda take addini watakan tsantsa, wanda za a samar da malamai, ɗaliban ilimi waɗanda za su riƙe da'awar, za su taimaka a yi tarbiyyar 'yan baya, da kuma za su riƙe ta hatta bayan rai da taimakon Allah. To akwai kuma ta me ta boko haɗe da addini, wanda muna fatan insha Allahu. To da na ce shekara 2, yanzu kaga kenan ba zan ce shekara 2 ba, zan ce shekara 1 da wani abu. To abinda nake kullun ƙara wannan, ni dai kullun ina bin abinda ina bin sababi na karatu da neman kuɗin da kuma hanyoyin da za a bi a wannan. Kamar yadda na sha faɗi, ga gini amma menene? Babu karatu. Ga ginin masallaci amma ba a bautar abin da Allah ya ce. To wannan ba shine abin ne ba. Nake cewa bauta Allah a bakin bishiya, a abin da Allah ya so shine abin da Allah yake so. A yi karatu a bakin bishiya, karatu mai inganci shine abin da watakan abin nema. Da haka ba gini ba ne. So abin da nake ishara a kai, ni na dukufa wajen wannan menene. To su waɗannan da za a zo a fara, wanda muka ce za mu fara pre-nursery da nursery, su ne fa asalin waɗanda za a yi aiki a kansu. Duk wannan menene kawai dai ana gyare-gyare ne da faci dai, a taimaka dai Allah ya cika mana dai a wannan. To amma su ne za a yi musu ne tarbiya wanda kawai za su duk waɗannan hayanin da wasu matsaloli, su duk wannan menene. To karatu mai inganci. To su kuma waɗannan abin menene sun fi ƙarfin mutum guda ɗaya. Ba zan iya, ni kaɗai ba zan iya watakan karantar da su ba. Wannan menene ba za a samu nagartar abin da ake so ba. Ina da limit nawa. To ka game to waɗanda su kuma menene, waɗanda ma suka ɗan rage su kuma me sun ƙi tsaya su mai da hankali su me su abin da ya dace, saboda abu ne na ilimi na menene. To idan ba an tsaya an jajirce ba, an sadaukar, an zame. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa idza kunta fi amrin fakun fi, in kana cikin abu al'amari ka zama da gaske, ka zama a cikin sa. To yanzu idan ya kasance menene ni ina wannan menene, to kadara an zuwa wannan, to yanzu ta ya za a iya karantar da su?
To ka ga me, sai an ba da muhimmanci da gaske wajen me, wanda kullum ina musu menene. Yanzu ka ajin Abubakar, Baba Malam Ibrahim ne kaɗai ya rage menene a ajin Abubakar kaf ɗinsu, waɗanda ma aka me wannan menene, su wannan menene, sai matan su ma ga su nan ha'ula'i wala ha'ula'i, yau gobe gashi ta wannan tattirsasa a cikin 'yan ajin Umar me na ƙoƙarin zaƙulo wasu menene na kai su ajin menene Abubakar. To menene su ma menene shaiɗan na jan su, yarinta wasu abubuwa na jan su, kullum menene ana ta fama har Allah ya sa menene a yi galaba. Shaiɗan ya fusga ya wannan menene haka. To dole sai an yi da gaske, shaiɗan bai bari duk abu na Allah, shaiɗan bai bari a yi shi da gaske. To sai ka yi wannan, mu kanmu me da gaske muke, kuma muna roƙon Allah ya taimake mu. Da haka ba wai wani abu ba ne wanda duk wani in ka fi ma ƙoƙarin wannan shine ka fi samun matsaloli da ƙalubale na shaiɗan. To amma za ka dinga neman taimakon Allah ka zamto me, ka zamto a da gaske. Yanzu za mu yi hutu daga ajin Umar ɗin na me har zuwa ajin Abubakar Gumi. Na ce menene muka yi hutu tun waccan Lahadin, cewa za mu dawo me 1 ga Ramadan. To amma suna ina? Ba su zo ba. Wasu ma menene ba su zo ba ranar. Wasu ma menene wasu ranar sun yi latti menene wanda ma kusan a tashi ma menene ta sa na me na ce su tafi. To duka kuma sun san za a yi karatu, kuma tuntuni ina cewa me za a yi karatu da azumi. To amma me jiya ne ma kawai wasu suka wannan menene, so yau ma haka ba. To wannan sai an zamto me, sai an zamto da gaske. Waɗanda suke cikin abin to sai sun zamto da gaske, to sai a samar da kyakkyawan me, kyakkyawan natija. Bala ni ya fi min ciwo musamman a ajin Abubakar menene su baba akwai nauyi da yawa. Wani lokacin in ba da ban ma yanzu ba da Allah ya wannan, to da ba a ma zama ba a garin. So amma waɗanda suke matasa da babu nauyi kansu, to waɗanda za a gina su babu matsalar cefane da matsaloli na rayuwa a kansu. Allah ya kyauta. To sai an wannan lamarin wata kan menene da gaske. Wani abin za ka hana baccinka, kana tukuru karatu, aiki, bincike yadda za a samu wannan menene. Da wahala a samu mako guda ɗaya wanda za ka ga na yi menene kwana uku na yi bacci daga baya na tashi, ko kuma dab da asuba na ɗan kwanta na ɗan rintsa ido na wannan menene. Amma mafi yawanci menene, mafi yawanci ma bana wannan menene, kwana nake menene ina abubuwa haka menene, kuma kaga an wannan. Shine da asuba na wasu suna ta wannan menene, ba menene kwana ne menene har menene sahur ɗin menene kawai ti ma na wannan menene na fara sha ma a wannan menene ban farga ba ina wannan menene aka kira wannan menene. So ba wai ina bayyana ni wannan ba ne, da gaske zaka zama ne da gaske sai kaga Allah ya taimake ka. Kuma musamman masu ƙananan shekaru, kar mutum ya sa menene kasala ta same sa a ƙananan, shine wannan lokacin da mutum yake me yake da watakan ƙarfi. Ta amma lokacin menene kasala da wannan menene, kaga idan ya wannan menene to ya kai ma irin mutum yanzu ya zai wannan. Ta amma mutum ya manyanta shekaru, to shi in yayi wasu abubuwa zaka ce shekaru suka wannan. Amma mutum ɗanye kaga yana menene babu kazar-kazar tare da shi, to wannan a dole sai menene sai an zama da gaske kun rajulan, mutum ya zama namiji, ya zama gwarzo, ya zama mai kazar-kazar. Allah madaukakin sarki ka samu dace.
Da haka amma dukkan waɗannan manufofin ba mu da ci da zuci mu ce Allah Allah ne sai yau sai wannan, muna bin sababi ne, sannan muna ta addu'a duƙufa ko da yaushe, addu'a muke, tafiya muke, kuma muna roƙon addu'a, kuma muna menene a ƙare mana addu'a ga baki ɗaya mu. Allah Maɗaukakin sarki taimake mu bisa waɗannan kyakkyawan manufofin, Allah ya sa su tabbata mafi kyawun yadda muke shiri ko yadda za su kasance, ko da ba mu gansa a ranmu ba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ci gaba da faɗaɗa na musulunci wanda ya shi ya ma faɗa wa sahabbai, amma kuma ba su faru a hannunsa ba sai a hannun mai sahabbansa. To da haka in mun ce za mu kaza, ba wai muna nufin wani a ta yi sai bayan ranmu, ta yi wasu ‘ya'yanmu ne za su yi cikin ɗalibai, ta wannan menene. Da haka in mun ce za mu yi manufa kenan shiri, muna rubuta, muna taskancewa, muna faɗi, kuma ana tarbiyar waɗanda za su yi karatu. Da haka wallahi ni babban damuwa na tarbiyyar, shi yasa ko menene na ƙoƙarin menene, saboda a tsaya a samar da tarbiyyar shine abu mai wahala. Ginin wallahi ya fi komai sauƙi menene, ya fi komai sauƙi a gare ni, kuma ginin bai da mahimmanci in dai babu karatun mai inganci. So da haka duk waɗannan ku da kuke sauraron mu, ku ce kun ce za ku yi kaza kaza kaza, tintinin shekara kaza kana cewa kaza kaza, to ina kaza ɗin na ai ƙarya ne. A'a, malaman ku ne suke yin ƙarya. Mu ƴan salafiya mun ce gaskiya da gaske muke, wallahi da gaske muke. Idan dama mun ce maka insha Allah, kuma ba mu ce maka yau ba, ba mu ce gobe ba, muka ce za mu yi insha Allah. To ko ma mun sa lokaci, to Allah ne bai ba mu ne ba cikin hikimarsa. Amma me kullum menene muna cikin wannan ɗin ne tukuru. Allah maɗaukakin sarki ka samu dace. To da haka wannan suna daga cikin menene watakan manufanmu ta watakan ta da'awa ta salafiya. Da haka ba ma karanta, shi yasa muke sanya muke karanta littafin Allah, muke karantarwa da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam muke karanta, muke karantarwa ingantattu, kuma muna bayanin kishiyar su waɗanda ba su inganta ba da na ƙarya. Haka kuma muna watakan bayanai game da abubuwan da suka shafi watakan rayuwa, muna tattauna su zaman wannan da abubuwa na waɗanda suke da alaƙa da rayuwar mutane, duka waɗannan da na abubuwan zamani duka muna wannan ɗinsu gwargwadon gwargwadon hali da gwargwadon yadda hali ya hukunta. To da haka da kuma manufar samar da waɗannan, sannan kuma da shirin ba mu taɓa neman da taimako ba kuma har abada insha Allah, kuma ba za a ƙaddamar da taimako ba, kuma in mutum ma ya kawo to ba za a karɓa ba, sai dai wanda yake ɗan cikin wanda yake a cikinmu to shine. Amma wani daga baya, wani can kawai ya zo ya wannan, to ba mu yadda ba, zai zo ya rusa mana, rusa mini, zai kawo mana hargitsi. Don haka ba ma neman taimako kuma har abada ba za a nema ba insha Allah. Abinda Allah ya ba mu, ya hore mana, ya wadata mu da shi, da shi muke ƙoƙarin wannan, kuma na ƙoƙarin kamewa. Allah ya tsare mana addininmu da mutuncinmu, Allah ya taimake mu, a ya sa mu zamto da gaske, ya ƙara buɗa mana, yalwata mu, ya ba mu ikhlasi a ciki. Da haka babu taimako, babu wannan. Da haka taimakon kawai da ake roƙa shine kawai kai mana addu'a. Yawwa. Sannan duk wanda yana faɗin wannan kuma dalili na biyu, duk wanda zai zo maka da suna mu ya ce wai neman taimako, to kai tsaye ka ƙaryata shi, ka kai shi hukuma, ɗan damfara ne, ɗan cuwa-cuwa ne, har abada ka ji mun faɗi insha Allahu.
Kada Allah ya mana mummunan jaraban da za mu zo muna cewa a taimaka kaza kaza kaza, kawai in ba mu da shi za mu haƙura. Haka ba za mu ce muna son wannan ba. Duka akwai na'urorin da tun waɗannan da suke amfani da su malaman Najeriya ko wannan menene tuntuni na san da su, amma me ba su muke buƙata ba ko kuma ba mu da hali. Da haka menene sai mu haƙura. Babu wani menene kwai kwanakin baya me waya ta screen ya wannan, amma me ba wannan menene ba wanda har lokacin Allah wannan a taran nan ma wannan menene roba wannan menene kuma babu wannan mu ce wai sai an wani sa kyamara sai a wani masallaci mai tayas za a yi wannan menene duk ba tafarkin mu ba ne, duka ba wannan ba ne. A zo data waye menene duka abin da Allah ya hore kuma menene babu wani ka menene a kullum muna tura karatuka kusan 10, sannan kuma ga waɗanda za mu fara shooting a YouTube da live stream insha Allah. Wannan shine za mu tsaya a nan kasa ɗin ya wannan. Allah maɗaukacin sarki ka sa mu dace. Fariya cewa ne duk abin da za ka faɗi ka daɗe baka faɗi ba. Allah maɗaukacin sarki ka sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.